الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 17 ko 17 ga watan huɗu, watan Rabi'ul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, da yau ɗin ita ce ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan 'yan uwa ba mance ba, a wancan karatu na baya mun tsaya ne a ainihin tarihin Abubakar ne Siddiqu, Allah ya kara masa yadda, wanda mun zo ƙarshen tarihinsa a wancan sati. A yau insha Allahu ta'ala muna tare da Alfaruku Umar radiyallahu anhu. Alfaruku Umar radiyallahu anhu, shafi na 26 ko? To, za mu ga hadisi ga yanan nukuta, nukuta, nukuta. Ataitu ala qasrin murabba'in mushrifin min zahabin faqultu liman hadha al-qasr. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin dogon hadisi ya ce a cikin aljanna na zo wani gida, ko ka ce fada, wata irin gingimemiyar fada a cikin aljanna, murabba'in, mai kusurwa guda huɗu. Ana ganewa? Babban gida mai kusurwa guda huɗu. Na zo gare shi wanda mushrifin min zahab, ya sha ado da zinari, ko ina an lafta mar zinari. Faƙultu, sai na ce, liman hadhal ƙasar, wannan gida kuma ko nawa ne ne? Wato a cikin gidajen aljanna wannan gida daban yake. E, gidan abin kallo ne cikin aljanna, wani irin gida mai ɗaukar hankali, tun da gashi ya ɗauki hankalin manzon Allah. Duk sauran gidaje bai ce gidan waye ba sai wannan gidan. Aiko wannan gidan a gan shi, shi gidan waye wannan? Ƙalu, suka ce, li rajulin min Quraishin, wannan gida na wani mutum ne ba Quraishi, gidan wani mutum ne cikin Quraishawa. Faƙultu, sai na ce, ana qurashiyun, ai ni ma ba Quraishe ne, ko an yi sa'a ni ma ba Quraishe ne. Kenan mai gidan nan to kabila mu ɗaya, ko wane ne shi? Liman hadhal qasr, har yanzu dai ina tambaya, wai gidan nan gidan wane ne? Qalu, suka ce, li rajulin min ummati Muhammadin, wannan gida na wani mutum ne cikin al'ummar Annabi Muhammad, shi ne ya yi aiki tukuru ya samu dacen Ubangiji, yau gashi a wannan gida nashi ne. Faƙultu, na ce, ana Muhammad, ai ni ne Muhammadun. Liman hadhal qasr, tambaya kenan, wane ne mai gidan?
Qalu, sai suka ce, li Umara ibn al-Khattabi, gidan Umar dan Khattabi ne. In kajuwa ne ba haka nan ba ne. Bari tafiya ta tafi ka ga waye Umar. Eh, kai da kanka in kana kallon bayin Allah nan, to in ka gan mu a inda suke, to ƙaunarsu ce ta sa Allah ya tausaya mana. Amma ba mu da wani aiki da ya kama da nasu, ba mu da shi, ba dai sallah ba, da ba mu da ita, ba azumi ba, ba sadaka ba, ba adalci ba, ba mu da ko ɗaya. Amma almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, muna nan liƙe da wannan. Tunda dai muna ƙaunar su, to za a same mu tare da su insha Allah. Eh, wannan gida na Umar ɗan Khattabi ne. To kaji na Bahaushe ce na gaba yayi gaba. Mutumin da an riga an ga gidansa a aljanna, malam, dan ka kafa wani ɗan taro na banza kana tsine masa ko kana zaginsa, ina ganin sai dai a ce Allah ya baka lafiya. Amma ba ka abin bai ya riga fa ya tsallake, na gaba yayi me? Yayi gaba, na baya sai tsinta hula. Umar ɗan Khattabi wannan gida na shi ne. Eh, shi ko ɗan Shi'a gaba ya ta yi. Qala hu sayyidu ahlil jannati wa sayyidul alamin, shugaban talikai, shugaban 'yan aljanna gaba ɗaya, Annabi Muhammad, shi ya ba da wannan labari, kuma labarin daga cikin aljanna yake kai tsaye, domin wannan tattaunawa ta gudana ne a cikin aljanna. Eh, shi sa aqida Ahlus sunna wal jama'a, da wuta da aljanna an riga an halitta su, makhluqatan. Ba wai sai ranar tashin alkiyama Allah zai kero wuta ya kero aljanna ba, al'amarin ba haka yake ba. Dalilai da dama sun tabbatar akwai wuta, tunda ga hadisi da aka jefa dutse, abin nan aka ji ƙara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wani dutse ne aka jefa shi shekara 70 ko sai yanzu ya kai ƙarshen wutan jahannama. Idan da ba wutan da ba a jefa dutsen ba, da bai kai ƙarshen ta ba. A shi kenan akwai wutar. To shi ko na Annabi ya ce ataitu ala qasrin, kaga kenan akwai aljanna kenan. Don haka aljanna an riga an halice ta, wuta ma tana nan a halice. So don haka ishtaqa nabiyyu alaihi atammi salatin wa salam li islami Umar. Annabi da kansa ya yi marmari na musulunta Umar, ya so a ce Umar nashi ne. Akwai mutumin da ko bai shigo cikin ku ba, za ka yi fatan ina ma da a ce kai wane namu ne, saboda amfaninsa. Eh, ko sai na yi misali? E, ka san misali shine mai ɓaro-ɓaro. Waɗanda ke zuwa suna gina manyan makarantu a arewa na boko, ko babu? 'Yan kudancin Najeriya kuma su ɗau nauyin yaran talakawa. Ai idan kana da imani sai kai burin ina ma da musulmai ne, saboda musulman ga sunan jigun-jigun ba abin da suka tsinana. Ana fahimta? Kuma waɗannan ba su fi su arziki ba. In ma ka ce sharri ne ya zo ya ƙulla, to kai ma ƙulla sharrin mu gani. Domin yanzu an ga amfanin me? An ga amfanin sharrinsa, kai ko ba a ga amfanin ka ba. Eh, ai na wancan yaran nasu in zan iya tunawa suka ce rubba dara nafi'a. Da yawa abu mai cutarwa ne sai a kawo shi kuma ya ma amfani. Ana ganewa? Sai ima rana. Kaga wannan misali ne. Kwanan nan idan kana bibiyan kafafen sadarwa, wani dan duniya mawaki, kamar yadda suke cewa, ya ba da miliyan 250 a ba menene gidan marayu. Ana ganewa? Ai za ka so wannan ina ma da musulmi ne, don akwai wanda suka fi shi tsiyata ko kuma sun musulunta. Musulunta sa mai sauƙi ne, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Idan mutum yana kafirci baya sa ran shiga aljanna illa kawai neman suna, ya ɗau miliyan 250 ya iya ba gidan marayu, malam wannan in ya musulunta kuma ya san za a ba shi aljanna, ya fahimci ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, to yana iya ba da biliyan 250.
Kuna fahimta? Biliyan 250 yana iya badawa. So don mai ba za ka yi fatan ya musulunta ba, tunda mai amfani ne? Kuna fahimta jama'a? Idan za a kawo misalan suna da yawa, za ka ga mutum mai amfani amma ba cikinmu yake ba. Eh, ba cikinmu yake ba. Ce ina ma da namu ne. Irin waɗannan mutane mun haɗu da su da yawa. Wani ka gan shi ko ɗan ɗariƙa ne da abubuwa irin nasu, amma fa yana da amfani ga al'umma. To kaji wani ba ka ga ɗan shi'a ne, ga shi da kyakkyawan mu'amala. Ce o ga ahalus sunna mara halin ƙwarai, mara mu'amala mai kyau, amma ga ɗan shi'a da mu'amala mai kyau. Kaga ai me ana zaton wuta a ina? A makera. An same ta ina? Allah ya gyara zukatunmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi marmarin musulunta Umar. Faƙala Allahumma izal islam bi ahabbir rajulaini ilaika. Ya Allah, addinin nan yana buƙatar wani bardi, addinin nan yana buƙatar ginshiki wanda zai tallabe shi. Ya Allah, ka ƙarfafa wannan musulunci da ɗaya daga cikin mazajen nan biyu da ka fi ƙauna a zuciya ko da ka fi ƙaunarsa a wurinka. Ana ganewa? Ya Allah, cikin mazajen nan guda biyu wanda ka fi ƙaunarsa, ka ƙarfafa musulunci da shi. Bi Umar bin al-Khattabi aw bi Abi Jahalin ibn Hisham. Ya Allah, cikin biyun nan a damƙo mana guda ɗaya. Annabi yake addu'a, ko dai Abu Jahal ko Umar ɗan Khattabi. Fakana ahabbuhuma ila Allah Umar. Eh, sai ya zama na wanda Allah ya fi so shine Umar. Da kaga Umar ai ko yana kafirci ba gaba yake da annabi ba. A'a. Shi dai a gidansu ne ba za a yi ba, wasu abubuwan kuma ba su yadda a yi su ba. Ana ganewa? Kamar yadda ya matsa wa ƙanwarsa, ya matsa wa sirikinsa da sauran waɗanda ya fi ƙarfi. Shi ko Abu Jahal, malam da annabi yake faɗa. Hako ga duk wanda ya faɗa da annabi sai ya kari. To kaga addu'an nan sai ta yi wani wuri. To yanzu dai annabi ya yi addu'a. Fa aslama Umar, sai Umar ya miƙa wuya, ya musulunta. Wa kana mukammilan iddata 40 musliman. Umar shine ya cika yawan musulmi suka kai 40. Ai kaga an sha fama. Shine mutum na 40 a musulunta. Mutum na 40. Abubakar shine na ɗaya. Ƙwarai kuwa. Uthmanu ya riga Umar musulunta, amma kuma Umar ne khalifa na biyu. Ƙwarai kuwa. Eh, shine ya zama mukammilan iddata 40 musliman. Wa nalahu fi sabilillahi ma nalahu. To fa duk wanda ya tsoma kafa a musuluncin nan sai ya ji jiki. Abin da ya same shi ya same shi, abin da ya taba shi ya taba shi. Falamma kana yawmul hijrati, da aka zo ranar hijira, ranar da za a yi ƙaura daga Makka a bar Madina, in talaka Umaru muhajiran, haka ne, mujahiran bil hijrati. Umar ya je yana bayyana hijira. Suɗaɗewa ake yi, saɓewa ake yi, sulalewa ake yi. Shi ko Umar sai da ya tallata. Ana ganewa? Sai da ya tallata saboda ya isa. Ai na Bahaushe ce inda wani ya rawa aka ba shi zane, wani idan ya yi kashi za a ba shi. Akwai wanda in sun isa su ce za su yi hijira ɗin su gani, in sun isa, amma ba su isa ba. Shi ko Umar ya isa. To kaji, idan ka san kai ba ɗan takife ba ne, to ka kiyaye aikin 'yan takife. An fahimta? In dai ka san kai ba ɗan takife ba ne, to wani abun ka noƙe. Eh, Umar ya kasance yana bayyana zai yi hijira. Ga labarin daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce ma alimtu anna ahadan min almuhajirina hajara illa mutakhaffiyan illa Umar ibn al-Khattabi. Ya ce a iya sani na ban san cewa wani mutum ya yi hijira ba face a ɓoye. Kowa hijirarsa a ɓoye, yana ɓoye hijirarsa, baya bari a sani. Illawa ya ce sai dai Umar ibn al-Khattabi. Fa innahu lamma hajara Lamma hamma bil hijrati, a lokacin da ya ɗauri niyya zai koma Madina, taƙallada saifahu, nan ne ya saɓi mai takobinsa, ya damƙe shi, ya sa a kafaɗa, wata nakaba ƙausahu, ya sagale. Ana ganewa baka ake sha ko na harbi, kwari da bakarsa ya sagale. Wanta fi yadihi ashuman, hannunsa ko ya ƙirga abin da ya ƙirga na me kwari ko ya damƙa iya abin da zai iya, wanda dai ko za a iso gare shi to sai an mutu da yawa. Ya ƙirga abin da ya ƙirga ya riƙe. Waqtasara ana zatahu, ya cake sandarsa a ƙugu, ya sa sandarsa inda ya makale ta, ga takobi, ga kwari da baka, ga 'ya'yan kibau, ga wannan duk ya haɗa gaba ɗaya. Wa mada ƙibalal ka'abati, maimakon ya wuce inda za shi, ce a'a, sai ya ɗan tsokani faɗa. Eh, ƙwarai, ai bai wuce ba. Ha, ba Umar ɗin ba kenan, ai ba Umar ɗin ba ne. In dai ya wuce ba a sani ba, a ba Umar ba ne. Ai da Umar da Hamza, malam, Allah ya yi abin da ya yi a wurin. Eh, ta kaga musulunta Hamza, ai ba niyyar musulunta ya ba. Labari aka gaya masa an ci mutuncin manzon Allah. Kaji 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 Abu Jahal abin da ya kaji kaji. Daga farauta ya dawo, yana zuwa ya ɗauki abin nan, me yake kuben abin nan, ya tafka masa a kai, sai ga jini na tsilala. Ya sake kai mai sara, kai mai duka. Kai kana zagin ɗan ɗan uwana, kana cin mutuncinsa, wa ana ala dinihi, ni ma kuma addininsa nake. Kake aikanka. Babu wanda ya tanka, saboda ɗan ta kife ne sai a yi mutuwar kasko. Ana ganewa? Ba wanda ya tanka, jini na tsilala. Kuma haka ya tafi ya more, haka aka tashi. To kuma tunda ya ce wa ana ala dinihi, daga nan kuma bai sake cewa bai shiga ba, sai kawai ya ci gaba cikin addini. Dalilin musulunta suke nan. Kana cin mutuncin ɗan ɗan uwana, wa ana ala dinihi, shikenan kuma sai ya zama dalilin shigansa addini. Idan zuciyar mutum tana da kyau, ya gode wa Allah. Eh, to Umar ya ga cewa kawai ya kama hanya ya wuce Madina, ai bai zama Umar ba. Da ya gama wannan shiri na me, na mutuwar kasko, sai ya tafi Ka'aba. Wal mala'u min Quraishin bi fina'iha, manyan gari ko eh masu kullawa da kwancewa, bi fina'iha. Fatafa bil baiti sab'an mutamakkinan, thumma waqafa ala al hilaqi wahidatan wahida. Haka yayi dawafi sau bakwai. Shi a gaida Allah tukun. E, ko fada zaka je to kai sallah tukun. Eh, ya zagaya ya gama dawafinsa, sannan ya biyo ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, halka halka, nan mutum kaza, nan mutum kaza. To ni ɗin ne kun ganna, ai Umar ne ɗan Khattabi, ni ne ne dawafi, kuma kun gaida nake. Eh, kowa i kalle ni, ni ne Umaru. To kaji malam, wasu mutane inda ana sayan rai, su ya kamata a sayawa rai saboda amfaninsu. Kuma ko cikin al'ummar muka duba, ai akwai masu amfani, mutuwa su kai. Eh, da an taɓa yankin nan za su fito su yi magana. Amma yanzu wasu kaman magen lami ake ta ne. Eh, akwai dai wata Hausa da ake yi, can wallami, marasa amfani. An fahimta ai? In irin su ke jagoranta ko za ku kushe ba, ana cutar ku, ba abin da za su yi. To kaji, Allah ya sauwage. Ya zagaya majalisa majalisa, kowa ya gan shi kuru-kuru. Faƙala lahum, farkon abin da ya gaya musu ya ce: shahatil wujuhu, ce tir da fuskokin nan, fuskoki sun munana, baƙaƙen fuskoki. Wato gare ya ɗan yi musu zagin bankwana, ya ce tir da fuskokin nan. Eh, la yurghimu Allahu illa hadhihi al-ma'atis, babu hancin da Allah zai turbuɗa a ƙasa sai waɗannan hancinan na, sai fuskan nan ta. Ai kaga wannan duka yayi.
Eh, ce tur da fuskokin nan baƙaƙi, hancinan ku ne Allah zai turbuda a ƙasa. Man arada an yaskila ummahu aw yutima walada, wanda yake so uwar shi ta yi rashin ɗa ko ɗansa izan maraya, aw yurammila zaujata, ko ya mai da matarsa bazawara, falyalqini wara a hadha wadi. Ba nesa nake ba, ina bayan dutsen nan, mu haɗu a can, mu haɗu a wurin. Haba mala, mu da muke da wannan tarihi har wani izo yana gaya mana wata magana. Eh, har idan muka rasa irin waɗannan, malam, mun koma abin da muka koma. Wannan shi kadai idan kana da shi ka samu ƙwarin gwiwa a ce wannan yana cikin tafiyarka. Kuma ai banda Bahaushe faɗi ya ce makashin maza. Eh, ya ce ga wasiyata bayan ya gama fenti su gaba ɗaya. Ƙala Aliyun, mai ba da wannan labari Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa fama tabi'ahu ahadun illa qaumun min almustad'afi, babu wanda ya iya bin Umar sai wasu mutane masu rauni ɗai ɗaya cikin musulmi. Allamahum ma arshadahum, Umar ya ɗan koya musu, koya musu wasu bayanai da za su amfana. Thumma madha li wajhihi, ya kama hanya har Madina ba ɗan rakiya. Eh, to kaji, eh, ga yadda abun yake. Ai ka ga yadda muke yanzu ko? Ina jin ko yau kwana nawa nan gab da shiga Kaduna, cewa fa aka yi masu tara motoci sun fito. Ina gaya maka wuraren bayan magariba nan yanzu ba mu kai gida ba. Ga sunan sun fito, motoci ba ka ganin farkonsu ba ka ganin ƙarshensu, duk an yi tsaye. Mutanen nan ko sun yawa su 100. Malam ga taro nan ga munan can, kowa ya zauna a mota tsuru-tsuru. Ce wanda ya ce me yake faruwa ne, wannan ma ya ce me yake faruwa ne. Haka aka wato in dai al'umma ba za ta yi tunani ba, shi yasa Allah ta'ala ya yi maka mai tunani. Tunani baiwa ce. Eh, kuma ya ce zai tambaye ka kai tunani. Tunda Allah ya sanya abincinmu a wannan hanya, kuma waɗannan mutanen ƙarya suke yi ba za su tsare hanyar nan ba. Malam ya kamata mu yi tunani masu bin hanyar. An fahimta? Su masu tarewan daga sun ji wani ɗan sauti za su ce to wa'annan fa 'yan amutu ne, mu ɗan ƙara gangarawa mu yi gaba. Ƙarshe wata rana ma su bari. To amma ina? Haka dai aka zauna sai can wajen bayan isha'i ke to yanzu hanya ta buɗe, la ilaha illallah, kuma aka kama wucewa. To kaji, eh, abin idan ba an san me za a yi ba, ba bari za a yi ba. Wannan abin da kake gani na kashe-kashen mutane ko da rashin mutunci duk mun gani ɗazu. Wai mutum izo itar da manoma sun yi noma, masarar da aka tara ya sa mata wuta. Malam wannan shine a'ala fasad. Ai to ina hikimar musulunci da ya ce mutumin da yake yaɗa barna a bayan ƙasa an yi kattalu. Eh, me Allah ya ce? Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Sai ce me? An yi kattalu. Malam Allah da ya san bawa ya ce in dai mutum barna yake yaɗawa a bayan ƙasa ba sulhu ake da shi ba, an yi kattalu. Allah cewa ya a kashe su. Masu barna kafirai ne, in ana faɗa tsakani da garinsu da garinmu akan yi sulhu, amma irin waɗannan an yi kattalu, au yusallabu, ko a tsire su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannunsu da kafarsu, au yunfo min al-ardi, ko a kore su daga bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Malam in dai ba wannan hukuncin aka yi ba, ba za a daina wannan fitsara ba. Abinci wanda ko a musulunci in ana yaƙi ba a ƙona bishiya, ba a tuge bishiya, ba a ƙona abinci, ba a ƙona gidaje, ba duk ba a yi. To idan mutane ba za su yi tunani ba, a zo wannan ƙauye a kashe mutum, a koma can a kashe mutum kaza, In dai ba za su nemi makami in yi mai baro-baro su kare kansu ba. Allah ya sauwaƙe. Wala Allah duk wanda ya kalli ɗan bidiyon nan da ke yawo na mutanen da aka tattara aka tsince jiya ne ko shekaran jiya? To wai mutanen da aka tsince sai ga 'yan sanda a wurin. Shi ko ba ku gansu ba? Sun tsaya suna ce mutane go back, go back. Sunan wani abu bututu. Go back. Yanzu tun da mutanen nan a mashin suke, ba dai a jirgin sama suke ba, kuma ba su wuce kilomita 30 ba a lokacin da aka zo wajen. Wayannan 'yan sandan suka zo suna iya bin sahunsu. In ba haka ba asarar kuɗi ake, wannan bai cancanta ba shi kuɗi ba, kuma ko shi kaɗai ne. In za ka yi aiki ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. In za ka yi abu ka yi, dama ka shiga ne don ka rayu. Eh? Inda za ka gane ƙarya ce, ce ba a ba shi oda ba, wannan ce ba a bai kaza ba, wannan ce ba ce kaza ba. Malam kai tuni Allah ya baka oda ka kare kanka. In za ka kare kanka, kare kanka. Rashin mutunci kuma wannan abun kadai a arewa yake faruwa, ko ba haka ba? Wannan rashin mutuncin a arewacin Najeriya, wallahi waɗancan mutanen ba za su ɗauki wannan ba, ba za su ɗauka ba wallahi. Yau a kashe mutane, gobe a kashe mutane, kuma a ƙi ɗaukan mataki. Shin 'yan sanda ne ba su? Idan babu yawan 'yan sanda a Najeriya, a rage albashin 'yan majalisa mana ɗauki 'yan sanda. Shin da 'yan majalisa da 'yan sanda wa ya fi amfani? 'Yan sanda sun fi su amfani. 'Yan majalisa, ku zauna gida, za mu ɗebi yara aikin 'yan sanda, za mu ɗebi yara aikin soja don su kare ƙasa. Ko ba shi kenan ba? Amma a wayi gari wasu mutane suna wadaƙa, suna abin da suka ga dama, a ce ma 'yan sanda ba su kai 500,000 ba a ƙasa, ƙasar da ke da mutum miliyan 200. Kai ka san ba da gaske ake ba. Wannan maganan ba ma daina faɗinta cewa gwamnati ƙarya take yi, ba za ta kare rayuka ba. Ƙarya take yi, ba da gaske take yi ba, babu gaskiya ciki ko ɗaya. In za ka zama jarumi, ka zama ka kare kanka. Kuma yau da mutane za su nemi makami suna kare kansu, zuwa za a ce su ne 'yan ta'addan, sun nemi makami ba bisa ka'ida ba da sauransu. Menene abin da ya sa wa mutane tunanin neman makami? Saboda sun ga uwar bari, ko ba haka ba? Sun ga uwar bari, ana cin mutuncin mutane, kawai a tarkata mutane a kwashe su. Duk wanda ya ga waɗannan motocin to zai ɗauka irin fim ɗin nan ne da ake yi. An fahimta ai? Kuma wai wannan waƙe ne. Wane daji ne ake da shi tsakanin nan da Kaduna wanda za a ce ba a san abin da ke cikinsa ba? Malam, ko irin rashin jin nan na yara, mafi yawan guraren nan duk an rakiɗe su wurin farauta. Kawai shegantaka ce. Me a ciki ko me a wurin? Kawai dai ba da gaske ake yi ba. Inda gaske ake da an yi maganin wannan abu. Kuma Zamfara ma ina ta ga wani dajin a zo a gani, ina bishiyoyin suke a can? Eh, ciyawa ce. Amma ka je ga mutum ya yi ƙarya. Kai, gwamnati akwai ƙarya mala, musamman dai wannan gwamnatin ta yanzu mala akwai tsula ƙarya. A yi ƙaton budget a ce an cire kuɗin jirgin sama da yake shawagi wai yana kama wani 'yan ta'adda yake kama maƙaryata, kuɗin man jirgin sama, kuɗin man motoci, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Daɗin gobe saurin zuwa, za ku yi wa Allah bayani. Mutane sun zaɓe ku ne bi kulli amali, da burin cewa za ku taimake su. Malam, al'ummanmu suna cikin bala'i, al'ummanmu suna cikin bala'i. Nan zaman mu akwai wanda bai iya zuwa garinsu. An fahimta ai? Yanzu magana da akwai inda wani kawuna yake, malam, in zan je sai dai a faɗa mai zan zo i fito gari mu haɗu. Amma ina zuwa wannan garin ai kawai shikenan. Eh, ka ji wata musiba wanda ina zuwa in yi kwanciya ta a waje in yawo na, amma yanzu bai yiwuwa. Wannan duka ba wani abu ba ne face tsabagen zalunci. Wasu abin na musu ciwo a ce wannan gwamnatin ta yi ƙarya, saboda gwamnatin waliyai ce. Wai waliyai ne. Allahu akbar. Wai wannan ce gwamnatin waliyai, waliyai. Amma ma a jahalaka billahi, Kai dai baka san waliyi ba kuwa, in dai waɗannan ne waliyai. Kai suna iya bakin ƙoƙarin su. A ina gara ɗazuma na ga wani yayi ƙoƙari, wani gwamna ya ce Allah ba mu iya ba, kai za ka iya. Wallahi yayi ƙoƙari, ɗazu na ga bidiyon. Gara wannan da sauran, ai kaga ba ƙarya ba. Ya Allah mun gaza, kaga shi kenan. Yau da za su yi ilani mun gaza, to da an samu sauƙi. Amma mutum kullum cewa yake za mu yi maganin su. Yanzu malam inda aka cire wa sabis, Allah kaɗai san ukubar da suke ciki. Kwanan baya cikin 'yan satuttukan baya na je Funtuwa, malam ƙagara na yi in fita daga Funtuwa, saboda gaba ɗaya na zama mun azilun anil waƙi'i, duk wani abu nawa ya tsaya. Karatu zan yi in shiga wannan littafi ko in nemi wancan, babu intanet. Yaya ba magana, ba sadarwa. Akwai wanda muka je gidan sabe nan, muka je makarantar sabe nan, muka je masallacin sabe nan, manuwal dai kawai. Sai da muka bar garin kuma sai ya zo. Jama'a kuna fahimta? Da kuka cire sabis ɗin wani amfani aka samu? Mutane ne ana kashe su, ba sa iya cewa a kawo mana taimako, ana kashe mu. Wani ya ga za a je garin su a yi banna, bai iya gaya wa mutane ku gudu za a zo a yi muku banna. Haza zulmun wallahi. Allah ya sauwake. Shi yasa wani lokaci zama ɗan takife shi ma da ranarsa. Kaga dai da aka kare da wannan. Waɗanda ake gani mugayen gari ana tsoron su, shi zuwa ya yadda gari hancinsu. Shi ni ne kun ganni kuma ga inda zani. Duk mai son kaza, mai son kaza, mu haɗu da shi a bayan dutsen nan in ya shirya. To kaji, ai malam ko in ta kifi suna da rana. Aliyu da Abi Talib ya ce babu wanda ya bi shi sai masu rauni. Malam ya ce wa an taqilu bi hadaratikum al'ana min hijrati Umar ila khilafati Umar. Tunda tarihin gutsarawa ake yi, yanzu zan ɗauke ku daga hijiran Umar zuwa ga jagorancin Umar. Yanzu Umar ya musulunta, ya zama almajirin manzan Allah, ya yi karatu, musulunci ya kai musulunci har ma ya zama jagoran musulmi. Linaltaqita zaharatin min basatin Umar al'amira, mu tsunko daga fure na me na gonar Umar, ainihin waɗanda suke masu rai, mu tsunto wani abu. Khudh hadhihi zaharat min adlihi, yanzu ka fara tsunko fallan adalci na Umar. Ana ganewa? Ka ɗauka yanzu ka shigo wata gona, kowane ganye ɗaya yana ɗauke da wani abu. Yanzu ga ganye ɗaya mun kama za mu tsunko, shi ko ɗauke yake da adalcin Umar a wannan shafin kenan. Adalcin wa? Adalcin Umar. Litara mawtin al-adli, kaga gurbin adalci. Gurbin me? Adalci. Malam baya da za a mutum ya karanta musulunci ya yarda da ɗan demokaradiyya. Mutum ya karanta musulunci ya yarda da ɗan demokaradiyya a matsayin shugaba bai yiwuwa, sai dai yi masa dole, amma ba dan ya yarda da shi ba. Saboda dai kawai da zaran ya tsaya yana magana ya ga katon makaryaci, maha'inci. Malam yanzu idan ka ɗauko wani bidiyo kasa tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni, kana kallon bidiyon ko odiyon kana saurare, ina mai tabbatar maka ba kai ka faɗa abin ba, amma sai kunya ta rufe ka. Ce wai yanzu mutanen nan suna ganin wannan maganganun da suka yi. Kuma wannan abu ba kowa yana gani, ko da mutum ya yi musu ce ai abin ne an samu ƙasan an riga an lalata ta, akwai wuya, don haka ba yanzu ba ne, gyara sai a hankali. Haka za ka ji tana faɗi, gyara sai a hankali. Yanzu kai dole sai ka kare mutumin da bai zama mutumin kirki ba. Bature kai nan kusa nan Afirka, dan dai Afirka mu ne ake cewa mayun mulki. Ai kaga haɗarin jirgin ƙasa aka yi, abin nan ministan sufuri na Egypt, na Misra, ya sauka ya ce ban cancanta ba. Bai zauna lafiya ba, ya ce na sauka. Amma a ƙasan nan mutum malam ko niƙa shi za a bai sauka, sai dai a ture shi dole da ƙarfi, amma bai sauka saboda rashin zuciya. Allah ya sauwaƙe. Mu je mu gano adalcin Umar. Wa maƙarrar musawati, nan ne tushen daidaito. Wa baitul haq, kuma nan ne gidan gaskiya. Unwanu hadhal bait, ana ganewa? Taken wannan gida, la lizulmi.
A wannan gida na Umar, zalunci is unacceptable. Ba a karɓa ba zalunci, ba dai gidan nan ba. Lalil jauri, gidan nan bai amsar danniya. Lalil muhabat, gidan nan baya karɓan, me ake cewa, irin jin nauyin mutum, irin ana ganin mutum bai yi daidai ba amma a ta jin nauyinsa. Akwai abin da suke shabe da Hausa, ƙwace min Hausa da yi. Eh, kaman kawaici ne, ana ganin mutum a ɗan a riƙa mai abin nan, a ta yin kwane-kwane, a ta mai abin nan, ce ba nan ba. Don illa ce mutum bai yin daidai. A tambaye ka yaya abubuwa suke tafiya, ka ce alhamdulillahi, to alhamdulillahi ba laifi in kun lura. A'a, ce abubuwa sun kacame, yunwa ta yi yawa, ba zaman lafiya, tsaro ya kauce sai tsoro, ana cikin wahala, asibiti ana yajin aiki, malaman jami'a kun kai 'ya'yanku ƙasar waje, malaman jami'a nan suna yajin aiki. Yanzu ma yaran sakandare duk yaran mu suna gida, mu dai da ke yankin Abuja. Yanzu yaran mu duk sun dawo gida sun zauna, duk sun ishe ni wallahi, karatu ma sun ƙi su bari in yi shi. Makaranta ba. Idan a FCT, Federal Capital Territory, a ce maka malamai na yajin aiki, yaya? A nan Abuja malamai na yajin aiki na secondary schools, tun daga junior zuwa senior secondary schools. Yaya? Kuma wai a tambayi mutum ya ce daidai ake yi. Ni idan ɗan duniya ya ce daidai ake bai ban haushi, amma malamin addini i ƙarya, kai subhanallahi. Eh, man ba'a akhiratahu bi dunya ghairihi, ya sai da lahirarsa da duniyan waninsa. Eh, ko ba shine ba? Shi dai wannan ɗan duniyan da kake ƙarya kana kare shi, ba abin da zai baka kuma ba abin da zai maka. Kawai zai amfani da kai ne ya cimma abin da yake so. In dai lokaci yayi da za mu hankalta, to ya kamata mu hankalta mu kiyaye waɗannan mutanen. Eh, idan ka zo gidan Umar, babu wani muhabatu, wani jin nauyi, lalin rishwati, ba dai rashawa ba, ba dai mai ba, ba dai rashawa ba, lalil wasaɗa, ba alfarma. Wasaɗa, intermediary, mutum ya tsaya maka a baka abin da baka cancanta ba. Wani ya ce yaushe ma ake ɗauka aiki a Najeriya? Ana ɗauka aiki, baka da wasaɗa ne malam, nemo tsani. In kana da tsani zaka san ana ɗauka aiki. Mu dai yaran da muke gani nan garin Abuja, yaro ya je makarantar firamare shekara 3 ya gama firamare zuwa 4, sakandare shekara 3 zuwa 4 ya gama, jami'a dama ga irin tasu nan, ita ma bai wuce shekara 4 ya gama. Yaro shekara 21 da ɗan digirinsa a hannu. Ce ya makaranta, ya ce maka malam ai aiki nake yi a nan garin ɗalibce. Yaya makaranta, ya ce ai aiki nake. Kana zaune har ya gama makaranta ya kama aiki. Ko ba gaba ga 'ya'yan talakawa, wani ya shekara 9 yana jami'a. Waɗannan nan fa da suka yi mana alkawarin za su kashe zuwa asibitin ƙasar waje, ba su yi wani alkawarin ba. To malam, yanzu za mu ce waɗannan ba na ƙwarai ba ne. Gobe za a kawo sabbin waliyai da wata irin riga, su kuma a tallata su, su ma za ka gaida za a ƙare. In dai demokaradiyya ce, daga nan zuwa ranar tashin alkiyama ba za a samu sauƙi ba. Ni nake faɗin wannan. In dai demokaradiyya ake, daga nan zuwa filin alkiyama ba a samun sauƙi. Eh, sai ran da aka aje demokaradiyya aka ɗauki tsarin Ubangiji. Kuma su malamai sun san abin da nake faɗi, abin da nake magana yanzu, su malamai sun san me nake magana, ba su buƙatar fassara. In dai demokaradiyya za a yi, daga nan zuwa ranar tashin alkiyama ba za a samu sauƙi ba. Sai dai taliya ta ƙara tashi, sai dai shinkafa ta ɗaga, sai dai tsaro ya ƙara lalacewa. Amma magana ba daɗi. In dai demokaradiyya za a yi, kuma sun san abin da ake faɗi. Eh, so amma sai dai suna iya sa ma suna, sai wannan fa in ba a yi hankali da shi ba bala'i ne, eh, za a samu matsala. Suna ƙoƙarin haɗa ka faɗa, iyaka abin da su kenan, amma sun sani. To kaji, to mu je duk waɗannan abubuwa, lalil wasaɗa, lalil taswiri, ba ƙarya. Taswir, abinda ba haka yake ba a zo a ce haka yake, ana ganewa, shine taswiri. Abinda ba haka yake ba a fito a ce haka yake.
Kuma a tafi haka. Sannan lalil kadhibi, banda ba ƙarya a gidan Umar babu. Yanzu don Allah waɗannan abubuwa shin ba su ne fitina da matsalar kowace al'umma ba? Eh? Yanzu wane ne a cikin nan ba bala'i ba? Malam, da za mu tsaya karatun nan a nan wurin, mu fahimci nan wurin kuma mu yi tunani, da ya amfane mu. Ka ɗauki abubuwan nan ɗaya ɗaya. Zalunci, shin akwai zalunci a yanzu ko babu? Eh? To aka yi ma a cikin addini, addini, tafiyar addini, kaga zalunci baro-baro, ba a yin daidai, ina ga tafiyar 'yan duniya? To zalunci, jaur, kashin dankali shine jauru. Eh, kashin dankali shine jauru. Sai kuma jin nauyin wane wane su ne a ƙasa, ba a abin nan, in abu ya kai kansu sai a dakatar da binciken. Ai ku da kanku kwa tambayi kanku, akwai manya-manyan matsala a ƙasar nan, maganar ta mutu. Ko babban ɗan kidnapping wa yake, wani Evans ɗan kudancin Najeriya, ina maganar ta kwana? Eh, ina ta kwana? Ina wannan ɗan ta'adda, wani wane ne, wa dume ko wane ne, dalilinsa aka harbe wasu jami'an tsaro, har yanzu maganar ta koma me? Wani abu rawan 'yan mata a ɗan kaɗa gaba sai a yo baya. Haka ake. Wace irin ƙasa ce wannan, malam? Ko shugabannin demokaradiyyar na duniya, Amerika da Ingila, su Faransa, ba su yadda da wannan iskancin banza. Ana ganewa? Su ɗin dai da suka kawo sharrin ba su yadda da wannan. To amma waɗannan mutanen in an matsa su, malam, wasu sunansu zai fito wanda ba a so ya fito, sai a yi muhabatu, sai a ji nauyi, sai a tsallaki. To ƙasar da ta rungumi wannan ba ta zama lafiya. To kuma ka san muni. Sai kuma rashawa, cin hanci. Tun da dai aka ci hanci a masallaci, malam, dan an ci a wajen, ai ba shi kenan. Cin hanci, cewa aka yi za a yi maganin cin hanci, ko ba haka ba? Makaranta fa, in kai ko ɗanka ya gama makaranta, sakamakon shi ba a ba da sai ka ba da cin hanci. Kai, ni ban san wani abu da na je ba ban ba da cin hanci ba, ban san shi ba guda ɗaya. Aikin hajji za ka sai ka haɗa da cin hanci ko jirgi tashi baka a ƙasar nan. Cin hanci. To kaji wusaɗa, wane za ka ga mutum mai kama kaza, mai tsawo iri kaza, daga wajena yake, ni na turo shi, a ba shi aiki, a ba shi kwangila, ni na aiko shi. Eh, wusaɗa. Eh, wasuɗa ba? Eh, shi ɗin da ai wasuɗa ce shi ɗin. Kamun kafa, Allah ya saka da alkhairi. Kamun kafa, ba riƙe kafa ba. Ya lal musiba, malam, waɗannan abubuwa ba wanda bai narke a Najeriya ba. To kaji tazwiri, sunan littafi wai menene? Manhajul Yahud ko fi tazwiri tarih. Tazwiri, a zo a zawwara abu ba haka yake ba. Kai, subhanallahi. To ka zo gidan Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, nan ne za ka ga almusawat, nan ne za ka ga gaskiya, abin da ake ce justice and equality, justice and equality, nan ne za ka gani. Su abin da ruɗaɗɗu suke ɗauka daidaito, da kai da matarka a ce ɗaya kuke, da kai da ɗanka ɗaya kuke, wannan shi ne karatun ruɗaɗɗu, jama'a. Amma duk mai hankali ya san kai da matarka ba ɗaya kuke ba, kai ne babba, ita ce take bin ka. Shi haka Allah ya tsara don kar a tafi a ruɗe. Ka ji tsarin? Da kai da ɗanka, kai ne baba, shi ne ɗa, ba daidai kuke ba, ba friends ba ne kamar yadda ake faɗa. A'a, ce ai ɗanka abokinka ne. Haka ne, za a zauna a shawara. Eh, amma uba na zaune a kujera, shi yana zaune a ƙasa. Shin ko ba ku gane ba? Yawa, kada ka mutane shegantaka. Sai mutum ya zauna yana kaɗa kafa, ko ya ɗau kafa ɗaya ya ɗaura kan ɗaya yana magana da ubansa. Wai duk wannan daidaito ne abin nan. Akwai abin da ba za mu karɓe shi ba saboda ba inda zai kai mu. Wa'anda ma suka karɓa ba mu ga inda suka bulle ba.
Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zukatanmu. Bismillah. Tabi ridwanullahi alaihi wa ana fi suqi wa huwa marun fi hajatin lahu ma'ad dirra. An ga wurin? Iyas dan Salma daga babansa ya ce wata rana Umar dan Khattabi ya shigo kasuwa. Shi baban ya ce ina kasuwan, wa huwa marun fi haja, yana yawo a kasuwa don wata buƙata ta shi. Ma'addirra, yana da 'yan sanda haka 'yan gajera a hannunsa. Ya ce haka za amta ani tsariki ya Salama, ya kai Salama, ga yadda ake kaucewa daga hanya. Sai dan taba shi. Shugaban ƙasa a kasuwa, ko ba gane ba? Umar shugaban duniya a kasuwa ya sa sanda ya dan kau da shi, ya ce haka dan kauce a hanya haka. Thumma khafaqani biha khafaqatan fama asaba illa tarafa thawbi. Ya dan dungure ni da sandan nan wata yar dungura, ba abin da ya samu a jikina face dan gefen rigata ya taba, amma dukan bai taba ni ba, kawai dan gefen rigata ya dan taba kaɗan. Fa amattu an tariqi, ni ko sai na kauce daga hanya. Fa sakata anni, Umar yayi shiru. Hatta kana al'amul muqbili, sai da aka shekara guda cur da faruwar wannan abu. Laqiyani fi suqi, wata rana ko kwatsam sai Umar ya gamu da ni a kasuwa. Ana gane magana? Faƙale ce ya Salama, aratta alhajj al'am, ya kai Salama, bana ma kana so ka yi aikin hajji? Qultu na'am ya amiral mu'minina, nace ƙwarai kuwa ya sarkin musulmi, bana ma ina so in yi aikin hajji. Fa akhadha bi yadi fama faraqat yadi yaduhu hatta dakhala bi baita. Umar ya kama hannuna ya riƙe, hannunsa bai bar hannuna ba sai da ya kai ni har gidansa, har cikin gida. Fa akhraja kisan fihi 600 dirham, ya ciro wata jaka, jaka wanda take da dirhami 600. Malam maƙudai ne masu yawa, dirhami 600. Faƙala ya ce ya Salama, ista'in bi hadhihi, ya kai Salama, ka yi amfani da wannan. Wa alam annaha min al khafaqati allati khafaqtuka ama awwalin. Wannan ɗan dungurin da ne maka bara, na ɗan ma wannan kyautatawa ne in haɗa da baka haƙuri. Dirhami 600, dirhami 10 fa kusan yana can 120,000. Miliyan 6. To bari kada in wahala. Miliyan 6. Malam ko ɗaɗa mutum mari aka yi, idan aka bashi miliyan 6 ai zai manta. Eh? Abinda Umar ya bashi kenan, ka tuna bara na ɗan dungure ka da sanda, to wannan dirhami 600 na dunguran bara ne, kuma ka yi haƙuri. Eh, gaban haƙuri ga kwandaloli a aljihu. Ana ganewa jama'a? Mu fa waɗannan mutanen muka sani. Shi yasa duk wanda ya zo ya bauɗe ba ma fahimtarsa, saboda ga irin waɗanda muka sani. Shekarar baya ka ji abin da ya faru. Faƙala ya ce ya Salama, ista'in bi hadhi, wannan mu wuce. Wallahi ya amiral mu'minin, qultu sai na ce wallahi ya amiral mu'minin ma zakartuha hatta zakartani. Wallahi na manta ban tuna ba, kai ne ma yanzu ka tuna min. Na manta ya kai sarkin musulmi, sai yanzu da ka tuna min. Magana ta wuce a wurina, na mance gaba ɗaya, yanzu kai ne ka tuna min. Bai riƙe shi a zuciya ba, kuma ai ba dukansa ya ba, gefen rigarsa ya taɓa. Ƙala ya ce wa ana wallahi ma nasituha ba'du. Umar ya ce wallahi shekara ɗaya cur ban manta da abin da ne maka ba. An gane magana? Azzalumi wanda ya zalunci shi ya cancanta kada ya manta, kada a tuna masa. Wanda ya zalunci shi ya kamata kada ya manta ya yi zalunci, ba a wayi gari ya manta ba ana tuna masa. To kaji. Wa an Salim ibn Ubaidillah, ya zo daga Salim dan Ubaidillah yake cewa nazara Umara ila rajulin aznaba dhanban. To na ƙetare kin. Eh? Wa an Salim ibn Abdullah ko? Jazakallahu khairan. Yake cewa nazara Umar Ila rajulin aznaba dhanban. Umar ya dubi wani mutum wanda ya aikata laifi. Fatanawalahu bidirra. Haka da ya dan taba shi da sanda. Ana ganewa? Ya dan kwale shi kwal. Ya dan taba shi. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce, ya Umar. Kuna ji maganar nan? Ba Your Excellency ba. A'a. Ya Umar, ya kai Umaru. Kalma da kalma. Ya kai Umaru. In kuntu ahsantu faqad zalamtani. Idan na yi abin da ya dace, ba wani laifi ne ba fa, ka zalunce ni, ka san haka. Wa in kuntu asatu fama allamtani. In ko na munana ne, ba abin da ka koya min. In dai da koya min za ka yi, to ka duke ni, ai ba koya min kai ba, shikenan. Malam, ka ji jara'a. Mabiyi na iya gaya shugaba haka. Amma yanzu ana demokaradiyya, ana matse mu kamar tsumman wanki, ko kuma ba dama mu ce an matse mu. Ba demokaradiyya aka ce ba? Da ita ake amfani ana zagin addinin mu. Ai demokaradiyya ce, mutum na iya yin abin da ya ga dama, yana iya faɗa abin da ya ga dama. Mu ma abin mu faɗi, an matse mu kamar tsumman wanki, kuma mun matsu. Sai kaga al'umman mu. Ka ji dai abin da yake ga masa kalma da kalma, sai ya kai Umar, idan fa ba abin da ne fa yanzu ka zalunce ni fa, ka san wannan. Kalma da kalma. Faƙala, sai Umar ya ce, sadaqata, ka yi gaskiya, istaghfirullah li, roƙa min Allah ya yafe min. Faktassa min Umar, sannan kuma ka rama abin da ne maka, roƙa min Allah ya yafe min kuma ka rama. Eh, mu fa yanzu mutum saboda gardama bai yadda ma bai daidai ba. Eh, akwai wanda ma ake ɗauka ana biya albashi, duk ƙaryar da aka shi zai fito gidan rediyo ya kare ta, shi kuma abincin shi kenan. Bi isa lizalimi na badala, tir da wannan abinci. Shi zai fito gidan rediyo ya gyara maganar, sai jama'a ba ku gane ba ne, nan gaba kaɗan za ku daina shan wahala. Ba ku fahimta ba ne. Ce iko sai Allah. Ka nema man gafara. Faƙalar rajul, ya ce, ahabu halillahi walak, na kyautar don Allah, na maka kyauta, na yafe maka. Wannan ta riga ta kwanta kuma ta riga ta wuce. To ina ga sai mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu rana ita sai mu tashi daga wannan sabuwar kissa saboda tana da tsawo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.